Inna, na zo ne in ji ko su Ma'u sun faɗi inda suka je?
Buba, san ba su faɗa ba. Ban san lokacin da suka bar gidan nan ba. Shammata ta suka yi suka fice bayan na fita unguwa, Buba. Ni na yi tunanin ko sun je rigarku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To inna, ni ma dai abin yana matuƙar ɗaure min kai.
Ba kai kaɗai yake ɗaure kai ba, Buba, gaba ɗaya mu hankalin mu a tashi yake. Kuma kaga yarinyar nan, Buba, zaman lafiya muke yi da ita. Wallahi ba cuta ba cutarwa, cikin kwanciyar hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buba, sai dai mu ci gaba da addu'a. Kuma dan Allah a yi ƙoƙari a bincika wajen naku ko sun je can ɗin.
Inna, ina Salim yake?
Salim baya nan. Ya fita.
To shikenan, ni zan tafi.
To, a yi ƙoƙari Buba, don Allah a bincika yaran nan, Allah a bayyana su.
Amin.
To Buba, na gode.
Daga shagonka nake, na je ban ganka ba.
Ni ma neman ka na zo yi. Neman me kake mun?
Na je ne in tambaye ka ya maganar dukiyar, an karɓo ta ne?
Dukiya? Dukiyar kai da wa?
Ni da matata mana Ma'u. Saboda tun lokacin da aka ce an nemi Ma'u an rasa, na san ba aikin kowa ba ne, aikinka ne. Kuma ina so ka sani cewa na fa san abin da kake shiryawa.
Kai yanzu Salim, ba ma taɓatan Ma'u kake yi ba, ta dukiyar da za a baka kake yi?
Na san wannan ai shirin ka ne, kuma na san cewa kai ka ɓoye Ma'u da kanka, ba wai wani ba, ba don komai ba, sai dai kawai wai don kan na mallaki wannan dukiyar da ya ta Ma'u. Kuma Buba, na san wannan abin saboda tsantsar tsabar baƙin ciki ne da hassada. Kuma ina sanar da kai cewa wannan dukiyar sai na mallake ta, duk baƙin cikinka, duk hassadarka.
Wallahi kai dai Salim, Allah ya wadaranka, Allah ya wadaran halinka.
Ko dai kai Allah ya wadaranka, mahassadi, maci amana kawai.
Yanzu ni kake kira da maci amana, ni kake gaya wannan maganar?
Buba, na faɗa, me kake tunanin za ka me za ka iya yi?
Ina da mata, ina son abata. Share hawayenki, toshe kunnenki.
Sannu Salim. Sannu kaji?
Yawwa inna.
Kai. Yanzu wannan yaron da ya bige ka da mashin, Salim, ko tsayawa bai yi ba saboda rashin tausayi.
Ai inna, irin yaran nan ne masu zuwa su ɗauko mashin ba su iya ba su ta gudu, ko da ma ya tsaya ba abin da zai iya taɓuka.
Kuma baka gane shi ba?
Wallahi inna, ni ba zan gane yaran ba saboda da ya buge ni gabaki ɗaya ji na yi kamar ma ba a duniyan nan nake ba. Kawai ni fa sai gani ne ana ta yayyafa min ruwa.
Amma wannan yaron Allah wadaransa. Wallahi bai kyauta ba ko kaɗan. Ai rashin tausayi ne wannan.
Kuma wallahi inna, ba ƙaramin auna arziki ne ba. Tunda kin ga ko targaɗe ma ban ba. Kin ga jikina ko kurjewa ma bai ba.
Haka ne Salim.
Ubangiji Allah kiyaye gaba. Yanzu bari in je ɗakin ɗauko maka rab sai ka ɗan shashafa ko za ka ji sauƙi ka ji?
Elvis, kana ina?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki, ko dare ko tsakar.
Haba Buba, kai yanzu da tunaninka da hankalinka, saboda tsabar zuciya fushi da ya ɗebe ka, wai a ce wai ka daki wai Salim, ka sa hannu ka ɓangare shi ka dake shi, har ma ya ta kai ya suma. To yanzu da ƙara kwana ya sheƙa barzau fa, kai ne fa a ciki.
Bashir, ba na zo na gaya ma maganan nan ba ne akan ka zo ka sani a gaba kai ta man faɗa ba.
Ah, to yanzu Buba, in ban maka faɗa ba, lallaɓa kake so na yi? Ba ƙaramin kuskure kai ba, wannan fa abin da kai ba laifi ne fa mutum ya ɗau doka a hannunsa. Kai yanzu ko a jiki ka dube ka ka dube shi da ɗaya ne?
Bashir, idan har na yi kuskure ma, ai ni ne da gaskiya. Har ta ya za a yi Salim zai kalli ƙwayar idona ya ce min wai ni na ɓoye Ma'u, sannan kuma wai ni mahassadi ne ina masa hassada?
Buba kenan. Wallahi duk wannan farfukar da kake yi, kana wani farfuka, wallahi da za a je gaban hukuma sai ka gane kai ne baka da wayo. Buba, wai maganar me kake? Ka daki mutum har ya suma kuma ka dinga ikirarin wai kai ne da gaskiya? Haba Buba, haba. Yanzu dai kana ji na? Abin da ya kamata mu yi, tashi za ka yi, mu je da ni da kai mu je har gida mu duba shi. Daga nan kuma sai ka ba shi haƙuri magana ta wuce shi kenan.
Wai kai Bashir, me yake damun ka ne? Ai Salim bai isa na ɗau ƙafa na je dubiyarsa ba. Kai bari in taƙaice maka ma, wallahi ko dukan Salim ne ya faɗi ya mutu ya dawo, to wallahi ba zan je dubiyarsa ba.
Shikenan, tun da ka ce haka, amma ni ban ga amfanin yin wannan gaba da kake da shi ba, tun da fa 'yar uwarka yake aura. Haba Buba.
Wai ni kai Bashir kana ban mamaki. To da Salim yake auren 'yar uwan nan tawa, me ya tsinana mata? Me auren 'yar uwar tawa ya tsinana mata? Ba abin da ya tsinana mata. Sai cuta da cin amana. Kullum yana bibiyar yarinya. Haba Bashir.
Ni yanzu Buba, ka sawa zuciyarka salama. Tsakaninka da Salim ai babu tone-tone. Ni yanzu abin da nake so da kai, kamata ya a ce da kai da shi ka je ku haɗe kanku. Ku je ku nemo inda Ma'u take. Domin fa kar ta je ta sulhunta. In fa ta sulhunta wallahi akwai matsala. Kai ma kana cikin masifa, ni ma ina ciki, shi ma yana ciki, kuma ku sai kun fi ni shiga. A'a.
Wato Bashir, har yanzu baka san wane ne Salim ba. Shi fa ba damuwarsa halin da Ma'u take ciki ba. Auren da zai yi shine damuwarsa. Kuma wallahi Bashir, sai na gargaɗi wannan yarinyar Ma'u da cewa duk irin son da za ta yi wa Salim ba zai kai wanda kai ba zai kai rabin rabin ma wanda Ilham ta yi masa ba. Amma fa ka duba ka gani, ƙarshe ita Ilham ɗin da me ya saka mata.
Shikenan, ka yi haƙuri Buba, duk abin da ya faru ya riga ya faru. Amma tabbas Salim bai kyauta ba tsakanin shi da ita, bai kyauta ba. Ka yi haƙuri, ka sa zuciyarka ruwan sanyi. Shikenan, ni yanzu zan ƙoƙarta in je in ga jikin nasa, kuma sannan in na je zan ƙara tunatar da shi akan maganar nan ta Ma'u, domin a san menene abin yi.
Bashir, ina son ka sani cewa tsakanin Ma'u da Salim Babu komai a ciki sai dai sakayyar Allah. Sannan kuma wane tunatarwa za ka yi masa? Kar fa ka manta, matarsa ce.
Hello Fa'iza. Wallahi wani mummunan abu ne ya samu mutuminki. Na ce bari in fara kiranki in sanar da ke.
Subhanallahi. Me ya faru da Salim ɗin?
Wallahi Fa'iza, mai mashin ne ya buge shi.
Garin yaya?
To Fa'iza, kin san irin anguwar nasu ghetto ne. Yana cikin tafiya ba, kawai ji yayi an sure shi, an maka shi da ƙasa. Kai, abin ni dai bai min daɗi ba gaskiya.
Wani asibiti aka kwantar da shi?
Fa'iza, ai bai je asibiti ba, yana gida.
Saboda me?
Haba Fa'iza, ki kwantar da hankalinki, ba fa mota ne ce miki ta buge shi ba. Mashin ne kawai ya ɗan mangare shi ya samu ya ɗan kukuje.
Amma Elvis, har a buge mutum ka ce babu abin da ya same shi.
Kin ga Fa'iza, ki kwantar da hankalinki, wannan ba abin damuwa ba ne. Kin ga idan rana ta ɗan buɗe na samu na wanka na canza kaya ni ma sai in kira ki samu mu je mu duba shi.
Yanzu ya za a yi? Ni dai hankalina ba zai kwanta ba. Sai na je na ga Salim yadda jikin nasa yake.
Ba matsala Fa'iza, na gode, wannan ba abin damuwa ba ne. Insha Allah idan lokaci ya yi zan kira ki sai mu samu mu je mu duba shi.
Shikenan, na gode sosai da wannan zumuncin Elvis.
Ni ma na gode Fa'iza, na gode, sai mun haɗu. Kai, wow. Kar ku yi ce nan ne gidan fa.
Nan ne gidan?
Eh, nan ne. Mu je mana.
Nan ne gidan?
Eh ƙwarai, nan ne gidan su Salim.
Kamata ya yi mu nemi yaro mu tura shi cikin gidan, amma direct ma shiga cikin gidan.
Haba Fa'iza, wani irin yaro kuma? Gidan su Salim ne fa. Na ɗauka gidan su Salim gidanku ne. Ba wani matsala, kawai ki zo mu shiga.
Aya haka.
Ba yau aka fara ba, kawai ki zo mu shiga.
To mu je.
Inna.
Na?
Wannan ita ce Fa'iza.
Sannu Fa'iza, kin ji?
Sannu ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya mai jiki?
Wallahi jikinsa da sauƙi.
Inna.
Na?
Wannan shine Elvis.
Eh.
Abokin nan nawa da na daɗe ina gaya miki.
Allah sarki, ka daɗe kana ban labarinsa, sannu ka ji ɗan albarka?
Yau sannu inna.
Yau sannu.
Ya mai jiki kuma?
Sauƙi wallahi.
To Allah ya bashi lafiya.
Amin, Allah ya muku albarka.
Amin amin amin. Amin amin.
Bari in je in kawo muku ruwa ko?
Sannu baby. To shikenan Umma, mu za mu koma.
To har za ku tafi? To mun gode, Allah ya tsare.
Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya sa kafara ne.
Amin, mun gode, ku gaida gida.
Tawo.
Elvis.
Na'am Salim.
Zo, ina son magana da kai.
Ina jin ka Salim.
Wato Elvis, akwai matsala.
Matsalar me kuma?
Elvis, babu kuɗi Elvis. Babu kuɗi kwata-kwata.
Kamar ya baka da kuɗi?
Abin da nake nufi, babu kuɗi a gurina wanda za mu kashe a wannan sabgar bikin ni da Fa'iza. Elvis, kuɗin da na sare zan samu wallahi ba su samu ba.
So kaga dai yanzu Fa'iza tana jira na. Ka bari in mun Tafi, za mu yi waya.
Kaga Elvis, ni yanzu kawai mafita nake so ka gaya mun kafin ka tafi.
Salim. Sorry Faiza, kin ga na daɗe ban fito ba ko?
Wallahi.
Wallahi mun ɗan tattauna ne ni da mutumin naki.
To, me kuka tattauna da shi?
Wato Faiza, duk da shi Salim baya so ki sani, amma yana da matuƙar muhimmanci in sanar da ke abin da muka tattauna da shi.
Ina jin ka, sanar da ni.
Gaskiyar magana, Salim bayi da shi. Ba shi da kuɗi da zai yi hidimar wannan bikin. Kuma baya so ki sani kwata-kwata.
Amma me yasa bai san na sani?
Saboda baya so ya ɗora miki nauyi. Shi yasa.
Wannan ai ba hujja ba ce. Yanzu sweetheart kana cikin matsala amma ka ce kar a sanar da ni?
Baby na, ba haka ba ne ba.
Matsala mana, matsalar ma wadda ta shafi aurenmu.
Baby na, ba haka ba ne ba.
Me kake so a yi? So kake yi a fasa auren yanzu?
Ɗawainiyar ce ina ganin za ta yi miki yawa. Shi yasa ban gaya miki ba.
Ina son abata ruwan hawayen na.
Wannan duk ba hujja ba ce. Yanzu abin da za a yi shine zuwa gobe in ka ƙara jin ƙwarin jikinka, ka kira ni a waya, mu haɗu, a zauna, a yi lissafin duk wasu abubuwan da kake buƙata na wannan bikin zan baka. Sannan ka sani ba na son wata godiya daga gare ka. Duk abuna naka ne, ni da kai mun zama ɗaya. Ka kulan min da kanka.
To shi kenan.
Elvis, wai me yasa har yanzu Salim yake ɗauka ni da shi ba mu zama ɗaya ba?
Fa'iza kenan, wannan maganar take ai ba haka take ba. Kin san mu maza mu aka sani da hidimtawa, musamman ma idan harka ta zo aka ce ta bani in kashe ni. Ba kasafai duk maza ke son mace ta dinga ba mu abu muna karɓa ba. Idan hakan ya faru, muna ɗaukan kanmu a matsayin irin mutanen da suka gaza ne.
Shi yasa na ga ku maza kuna jin kanku da faɗi. Wannan shi ne.
Fa'iza kenan, ƙaddarar mu ce ta zo a haka, mu dinga tsaya muku da digadiganmu.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi, a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.
Ka faɗo matsalarka, jami'an musu baka kulawa.
Alhikima.
Muddin ka gwada mu, kai da kai na ka za ka yabawa.
Alhikima.
Duniya ta yarda mu muke da faɗa da cikawa.
Alhikima.
Ɗaya tamkar gayya an yaba mana Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Muna matuƙar nuna godiya da kuma fatan alkhairi a gare ku al'ummar Jamhuriyar Nijar, domin kun nuna mana kara da kuma halacci na riƙar cibiyar Alhikima hannu biyu wajen amfani da magungunan mu akan larurorinku.
Magungunanmu magunguna ne masu tsafta da kuma inganci. Mun sarrafa su sun zama na ruwa domin sauwaƙa muku a wajen amfani da shi. Kuma muna ba da magani a kowane irin lalura.
Al'ummar birnin Yamai da al'ummar Maradi da al'ummar Tawa, kai al'ummar jamhuriyar Nijar baki ɗaya, cibiyar mu ta Alhikima ta yi alkawari wajen yakar cututtukan da suke damu, matsalolin sanyi, hawan jini, ciwon suga, cututtukan aljanu da cututtukan sihiri. Muna ba da magunguna wanda suka dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lafiya jari, ku yi amfani da magungunan Alhikima domin inganta lafiyar ku.
Muna matuƙar alfahari da ku, al'ummar jamhuriyar Nijar.
Muna godiya.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Ashe haka abu ya faru.
Wallahi Bashir, ai na auna arziki. Baka gama ko kujewa ban yi ba.
Kujewa kuma? Kujewa kamar yaya?
Ba a gaya maka ba? Ai na auna arziki. Kai yanda mai mashin ɗin nan ya ciki da ni banda ƙarar kwana, ai da yanzu wani labarin ake ji.
Na samu labari, amma ba irin wannan ba.
To kamar yaya?
Ai Buba ya zo ya same ni kuma ya labarta min gaba ɗaya abin da ya faru.
Kaga Bashir, dan Allah dan Annabi ka yi shiru, ka adana yawun bakinka. Duk abin da za ka faɗa ka bari idan mun fita sai ka gaya mun. Kar ka bari inna ta ji. Ka gani kana ɗaga murya.
Salim, ai dole inna ta sani. Domin sanin da inna za ta yi shi ne zai kashe wutar da ta ruru tsakaninka kai da Buba. A ina inda fitowa ni zan koma.
Har za ka wuce?
To Allah ya ƙara sauƙi, Allah ba da lafiya. To Allah ya ƙara sauƙi ko? Allah ya tashi kafaɗu. Mama, sai an jima.
To madalla. Sannu, a jikin naka? In ce dai ba inda yake ma ciwo.
Ba inda yake min ciwo, nan ne dai da kumburin ya sace. To amma ba na iya miƙa wuyana sosai ne.
To sannu. Ai Allah ne ma ya auna ma arziki.
Abin da ma Bashir yanzu ya gama faɗa kenan. Da ya zo ya ce ai Allah ya auna arziki.
Gaskiya.
Allah inna.
Ai addu'a ce.
Gaskiya ne. Bari in ɗan zauna inna.
To zauna. Sannu. Dan ma Allah ya sa fa ina maka addu'a. Ba dan addu'a ta tana tasiri ba, abin fa babba zai zama ɗan nan.
Wallahi inna, ai addu'an nan da kike min shi yasa nake jin daɗi yanzu. Banda addu'ar ai da wani zancen ake yi da yanzu yanda mai mashin ɗin nan ya wannan ɗina da yanzu ma kawai dai an manta ma labari na.
Subhanallahi. To ai dole in maka addu'a. Ƴaƴan wasu ma ake masa addu'a balle naka. Allah ya maka albarka. Allah ya daɗa shirya min kai kaji. Yanzu zan je nan makwabta zan karɓo kuɗin adashi.
To inna, a dawo lafiya.
To Allah ya sa.
A ɗan tawo min da aure mai zafi inna.
Mai ɗumi?
Eh, mai ɗumi.
Salim, fita za ka yi ne?
Eh wallahi, wai da fita nake son.
To akwai yar magana da nake so za mu yi da kai kafin ka fita. Akan maganar Ma'u. Gaba ɗaya kai na ga hankalinka baya kan maganar Ma'u. Hankalinka ya fi karkata ga kan maganar aurenka.
Inna, sha'anin Ma'u ne ni ban ma san ta ina zan fara ba. Kina ganin Buba ‘yar uwarsa ce amma baya son da na tinkare shi za mu yi maganar Ma'un nan sai ringa ɓata rai, baya so muna maganar nan. Ni fa zargin da nake gaskiya akwai sa hannun Buba a ɓatan yarinyar nan da ba a ganta ba.
Salim, shi Buban da kansa?
Shi fa Buban. Inna, Buba fa da kike ganin shi wallahi ba mutumin arziki ba ne ba.
To, ni dai shawarar da zan baka, ka ɗaga bikin nan, ka mai da hankalinka akan maganar Ma'u. Har a san a inda take tukunna.
Inna, wannan bikin da za a yi da yarinyar nan wallahi Allah ne kawai ya riga ya ƙadarta.
Amma kin ga yarinyar nan sun riga duk sun gama shirye-shiryensu. Yanzu inna, da wani ido zan je in kalli yarinyar nan in ce mata a ɗaga? Kin gani?
Salim, gaba ɗaya unguwar nan fa maganar ka ake yi. Matarka ta ɓata, amma kai yanzu ta sabon aure kake yi. Ba ka gudun maganar mutane?
To su inna, mutane ai ba a biye su. Duk abin da za ka yi ba za ka yi musu gwaninta ba inna. Wallahi inna, kar ki ga irin faɗi tashin da yarinyar nan take yi akan a yi bikin nan. Kawai a yi shi a wuce gurin inna.
Salim, so kake na zuba maka ido, ka yi abin duk da kake so wanda za a ce maka Allah wadare? Eh? Salim, in ka manta, albarka kanta neman ta ake yi, kuma ba albarka da ta fita mahaifa.
To shi kenan inna, ni dai dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. A yi wannan bikin ni da yarinyar nan. Na miki alƙawarin in har aka yi wannan bikin zan je har can rigar su Ma'un in ji me yake faruwa in ma tana can.
To shi kenan, Allah nuna mana bikin naku.
Yawwa inna, amin.
Allah kiyaye a da lafiya. Amma dai ba son raina ba, na fi son Ma'u ta dawo, je ka.
To inna, kin ga ai har na ji daɗi da kika yi addu'an nan. Ki kwantar da hankalinki inna.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Amarsu ta ango, kwana biyu a gida.
Lafiya Elvis.
Kin ganni ga ni ga mutumin naki ko?
Haka ga mutum.
Salim na Fa'iza. So dama ga mun lissafa duka abubuwan da za a siya. Mun lissafa everything a guri ɗaya, muka ce to bari mu haɗu so that sai a nuna miki a sanya za a yi ga su.
Ai, na gani Elvis. Yanzu abin da zai faru? Samun account number ka.
Har sun shigo. Baby, ya na ga kin turo fiye da lissafin da aka yi?
Na yi haka ne saboda ka ji daɗin angwanci. Ba na son kuɗi ya yanke maka a hannunka. Ka san da yawan lokuta angwaye suna gama biki ba tare da ko sisi a aljihunsu ba. Ni kuma ba na son haka ta kasance da angona. Wannan shi yasa.
Gaskiya ne. Duk da dai kin ce ba kya son godiya tsakanina da ke. Gaskiya na gode, kuma ina roƙon Allah da ya bani ikon ni ma na kyautata miki.
Amin ya Rabbi.
Baby, I love you so much.
I love you.
Ya da haka kawai za ku ajiye ni ku ta wani "I love you, I love you"? Ni fa ba na son wulaƙanci.
To Elvis, in ban ce mata "I love you" ba, wa zan ce? Ka ga fa irin abin da ta yi min fa.
Ok, idan kun ga bani da budurwa ya shi yasa kuke min haka ko?
To budurwa ba kai ka ƙi ba? Kai ka ce sai ka samu mai kuɗi wacce za ka kwashe kuɗi.
Waye zai shiga ghetto ya nemo lankwashashiya, shi a kwance ita a ba da Elvis da ya wannan aikin.
Yanzu Bashir, A matsayinka na aminin Salim, kana ji kana gani a idonka yana aikata ba daidai ba, amma kuma ba za ka iya ba shi shawara ba.
Buba kenan. Ni yanzu ya kake so na yi? Na farko dai shi Salim ba ƙaramin yaro ba ne. Ba abin da ban faɗa mai ba. Yanzu akan maganar wannan auren nasa babu yadda ban ba akan a ɗaga auren nan, amma ya ƙi yadda. Ya zan yi mai?
Wallahi, wallahi Bashir, ido na idon Salim, wallahi sai ya gane ba shi da wayo.
A'a Buba, kar fa ka je ka hau dokin zuciya. Kar ka je kai abin da za ka zo kana da na sani. Buba, ina so ka sani duk abin da za ka yi shi, in dai baka yi shi akan doka ba, to kai ma fa baka tsira ba.
To shikenan. Yanzu kana nufin na rabu da shi kenan, na sa masa ido, in basa kenan ya je ya ci banza kenan, ko?
Buba, kai ɗan uwa ne a wajen Ma'u, tilas abin zai maka ciwo. Amma fa ba yadda za ka yi da Salim in dai ba gaban hukuma za ka kai shi ba.
Kar fa ka manta, shi ne ya yi sanadiyyar barin Ma'u daga garin nan. Har yanzu ma ba a san inda take ba. Shi kuma gashi nan yana ta yawo a gari yana ta rabon katin gayyatar ɗaurin aurensa. Gobe ɗaurin aurensa ko ma a jikinsa babu, babu, babu wani abu da ya dame sa. Wallahi duk abin da ya samu 'yar uwata, to wallahi sai na yi shari'a da shi.
Gaskiya ne, in kai shari'a da Salim ba kai laifi ba, don ni kaina na dawo da karakiyarsa. Amma ni a nawa ganin, me zai hana ka je can rigar taku ka yi tambaya, ka gani in 'yan uwar taka tana can?
Haka ne fa Bashir. Wannan shawarar taka ta yi, amma kuma tsoro na ɗaya. Kan na je can ban same ta ba, hankalin su Baffa fa zai matuƙar tashi idan suka gane cewa Ma'u ɓata ta yi.
In ka je, kar ka nuna musu cewa neman ta ka je. To in ka same ta, falillahi alhamdu. In kuma ba ta can, sai ka shiru da bakinka, sai ka dawo nan ka nemi mafita.
Shikenan abokina. Na gode da wannan shawarar da ka bani. Insha Allahu kuma zan je rigar in laluba in gani.
Amma dai wannan abun akwai tashin hankali. Wallahi kaina yana so ya buga fa.
Inna lillahi
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina jin ka. Ka zo ka tsayar da ni, kuma kai baka faɗa min komai ba, ni kuma ina da abin yi.
Haba Bashir, na zo ne in sanar da kai cewa za ka raka ni siyan baki.
Gaskiya Salim, ba zan iya ma rakiya ba. Saboda duk abin da zan yi a bikinka na gama yi. Na dawo da karakiyarka saboda abin da kake yi ba daidai ba ne.
Haba Bashir, ban gane me kake nufi ba.
Abin da nake nufi shine dole na faɗa maka gaskiya.
Bashir, wace gaskiya ce za ka gaya min? Kuma da can baka tashi gaya min gaskiya ba, sai yanzu za ka ce za ka gaya min wata gaskiya? Ok? Ko kai ma ka shiga sahun su Buba ne 'yan baƙin ciki?
Ban gane sahun su Buba 'yan baƙin ciki ba.
Baƙin ciki mana. In ba haka ba ya aka iya kana matsayin abokina kuma in zo in gaya maka za ka raka ni siyan baki? Kana faɗa mun maganganu na banza da sunan wata gaskiya? Wannan ai ba gaskiya ba ce ba.
Ai Salim, ni na fi ƙarfin ne maka baƙin ciki wallahi. Nawa kake da shi? Me kake da shi a hannunka? Kuɗin naka har nawa ne da zan ma baƙin ciki?
Bashir, na gano auren da ne shi kake ma baƙin ciki. Shi kake wa baƙin ciki. Kuma ina so in sanar da kai cewa ko an ƙi ko an so,
Ni Salim yanzu attajiri ne.
Yanzu Salim, ni kake faɗa wannan maganar? Ka manta alkhairan da na yi maka a baya? Lokacin da za ka zo min baka da kuɗi, in ɗauki kuɗi in baka amma alkhairi, na taɓa faɗa wani? Akwai wanda ya san na yi maka? Amma yanzu ka zo har ƙofar gidana ka ci min mutunci, wai ka kalle ni ka ce ina maka baƙin ciki. To da me zan maka baƙin ciki? Da wane kuɗi zan maka baƙin ciki?
Bashir, ni baka isa kai min wulakanci ba. Ina so ka lissafa min duk abin da ka san kana bina na kuɗi, ko ma akwai wani abin ka lissafa gabaki ɗaya ka bani lamba akawun zan tura maka. Kai in ma kana son riba zan ƙara ma a kai. Kana ji na ko? Dan ni yanzu attajiri ne, ba wai Salim ɗin da ka sani da ba ne ba.
Haka ka ce?
Bashir kenan, na dai baka dama. In ka ga dama ka turo da lamba akawun, in baka ga dama ba can kai ka sani. Ba kai kaɗai ne abokina ba. In ma baka je ba zan kira wani ya ji. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ango, ango, ango. Bismillah.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida.
Haba Elvis, ballantana ma ba za ta kashe ba.
Gaskiya ne, ango, ango, ango. Bari in ajiye muku wannan a nan, amarya. Abokina, abokina.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da har hada magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya rarake ya rarake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, Na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.